Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
Kai ka san ni ba bai kamata in zo in tsaya a wurin nan ba. Ka san ba na son mutane su gani. Tunda na ce ma zan zo, ai nan ya kamata ka zo ka jira ni. Me yasa zaka bari sai na zo ni in jira ka? Babban dodo. Me yasa baka gaya min cewa baka turo babban dodo ba? Yanzu shi babban dodo yana ina? Ya to? Da Allah ya sauri, yi mai waya ya sauri maza maza da Allah. Babban dodo.
Allah kare mana.
Yanzu muke waya da Shagari. Ya ce ya turo ka. Ina kuɗin?
Eh to haka aka yi. Shi Shagari ya je haɗo kayan balance, sauran balance da muke bin mutane ne. To wannan din sai ya ce in kawo maka abin da aka haɗa, sauran da ku yi waya.
Samun a mota.
Allah bar giwa.
Saurari da kyau.
To.
Kana ji na?
Eh.
Taku yana so ya canja. Saboda mutanen gari sun fara sa ido, kuma sa idon ya fara yawa. Don har kwamiti aka yi yanzu. Saboda haka ka gaya wa Shagari da ragowar mukarraban yaran nan duka, da yaransa da suke sayarwa da kuma wanda suke sha, a yi taka tsantsan. A yi taka tsantsan. Sannan ina mai jaddada maka cewa ni duk yaron da aka kama, duk yaron da aka kama in bai kira sunana ba zan fitar da shi.
Allah kare mana kai. Allah kare mana kai uba Adananu.
Yawwa.
Giwa ma sadanka fadawanka. Maki ganin kai kau da idon shi.
A kiyaye, a kula.
Giwa uban Adananu.
A kula.
Allah kare mana kai babban giwa.
Assalamu alaikum. Malam sannu. Dama malam wata shawara ne mu da ita ba da yau. Me zai hana ka kai Faruk makaranta ta Hafiz? Dama malam tunda ya riga kaga yayi sauka, to kaga yanzu ya koma yayi hadda ko?
Wannan gaskiya ne. Na yarda da wannan shawarar taki. Saboda na so da ya sake yin hadda a gabana. To amma saboda fitattunan zamanin nan ya kamata ya koma can. In ya tafi tun safe, kin ga sai dare. In ta kama ma Bodin ɗin zai ta kwana ya yi.
Haka ɗin yayi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alhaji Lawan ya ce in kawo maka wannan su malatan kuma na kai musu nasu, bari shigo maka da naka.
Allah ya albarka.
Allah.
Allah saka da alheri. An zo mana ta shi ko.
Malam, shi Alhaji wannan baya gajiya da abin arziki, gaba ɗaya abinci baya yankewa. Kafin wannan ya ƙare ya kawo wannan, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi.
To, kin san haka Allah ke lamarinsa. Na Allah ba sa yankewa. Da kike shiga ciki.
Malam, zan iya ɗaukar wannan kwalan. Nauyi fa.
Amma kuma ciwo zai
Yi mana.
Ni damuwa ta da duk lokacin da na samu su magani sai ki ringa a mutumin da ba shi da lafiya a ba shi magani ya dinga cewa ba zai sha ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, wannan ku da zuwa. Hello. Ya kuna ne.
Sajida, na lafiya? Yau a gidan namu? Wallahi barka, an zo dubiya. Ya jikin? Na wuni ma.
Lafiya lau.
Barka, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya mai jiki?
Ai jikin da sauƙi wallahi. Amma kun san matsalar ta. Na ba ta magani sai ta ce wai a'a. To ita da ba ta da lafiya ai ya kamata dole ta sha magani ko?
Gaskiya Wai na ce musu dan Allah me ke damun ta ne, saboda wallahi tun da muka samu labari hankalinmu gabaki ɗaya ba a kwance yake ba.
A to. Allahu akbar. Ai dole hankalin ku tashi. Ni ma ba ni da kwanciyar hankali. Rigimar yau daban ta gobe daban, amma kin ga an kawo magani ta sha sai ta ce a'a wai ta ci abinci ta menene ba ta sha magani ba.
Amma na ce ba akwai tsamiya a gidan kuwa?
Tsamiya? Eh, ba za a rasa tsamiya a gidan nan ba.
Allah muna buƙatar tsamiya.
To tsamiya za a jika mata? To bari in je sai a ruwa za a haɗa a kaɗa mata kuma.
Eh,
To an gama. Ai ba a rasa mata tsamiya ba. Bari in duba ɗaki. Kicin ma dai ne.
Munafuka. Ga abin da ke damu.
In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa zai gyaru.
Dama can ba wani abin da ke damun
Za ta shafi wasu inda ya jajarfa, gyara kayan ka ba zai zamo sauke mu raba ba.
Sai kuma tsamiyar wallahi ba yadda na so na samu ba, ita kaɗan ce sai na kaɗo ta.
Abin damuwa ba ne, in dai an samu a dinga jiƙa mata tana sha. Eh, insha Allah za ta samu lafiya.
To in an kaɗa tsamiya ta sha za a samu kwanciyar hankali. Wato dole ma in siyo buhu buhu na tsamiya.
Ba sai an yi haka ba.
Tsamiyar da za a samu waraka ko? Alhamdulillah. Ai ba sai na taka muku ko? Amin amin. Mutanen asibiti damuwa kin ga kai ki ba shi lafiya amma duk sun damu kansu.
Kai waje gwado. Na yi da shi, na yi waya da shi, zai zo ya same ka a gurin. Amma fa ka san yanda za ka yi. Ka dai san yanda abubuwa suke faruwa. Kai tela masa. Kai kuma
Mai gida.
Wannan kayan kai kuwa za ka je wajen Shado. Dama mutumin ka ne. Kun saba. Amma fa kar ka ce masa komai. Ni zan yi waya da shi. Kawai za a kai masa. Ka bi a hankali. Ka ce da ni zai yi waya. Ka gane ai.
An gama kamar an kai mai ne.
Yawwa, yawwa. Kai, tela masa.
Lakwa, ba jira, a fa kiyaye. Kun san da cewa saboda ɓadda kama muka canja musu kwali tun daga cikin gari ya turo mana, saboda ka san idon mutane yana kanmu.
Na rantse da Allahn Annabi Isa, idan aka samu matsala, wallahi wallahi ba mu san wani matsala ba, mu san kaddara ba, sai kun biya abun nan.
Kai.
A kiyaye fa.
Kun ji abin da ya ce?
Normal ne mai gida, Kamar ya je ne.
A kiyaye. A kiyaye.
Za ku zo mu.
Ku zuba ta.
Gane ne.
Eh.
Matsala na da su, kai ka ba su kaya sun je sun sha wani abu.
To ai ni ma abin da nake tunani kenan, kar a zo komai zai iya faruwa, saboda kaga kansu ƙaramin kai ne ba irin namu ba ne.
Shaga ya ƙara so mana nan kuma kai za mu jira.
Irin ta A nan tun ɗazun muke tsaya nan gurin muna jiran bayan nan. Ni ba fara tunanin ma wallahi ba zai zo ba. Wallahi na fara ce tsammanin ba zuwa.
Kai kake mai wasa ne.
Ah,
Ya ne? Guys.
Ya dai?
Ya labari?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Ya ake ciki? Ka kira ni kamun waya.
Kai ma ka sani ai.
Eh to ai ban ga hasken ba.
Ka ba mu mana.
A kai a ba Faruk, wallahi tallahi ba zan iya baka abin nan ba kuɗi ba. Kai ka san yanda ake yi wallahi ake fito da abin nan wallahi.
Dan Allah, dan Annabi.
A kai gaya masu.
Kai oga, idan da kuɗi ku bayar a baku kaya, in ba kuɗi oga mu tafi.
Kawai shi ne.
Dan Allah ka ji, dan Allah.
Tsaya shaga.
Wallahi ina cikin wani hali, dan Allah, dan Annabi ku taimaka.
Ha ba. Ga wayata. Ka ba mu kayan. Idan na samu kuɗi zan kawo maka.
A in haka ne kawai duba ta ga za ta yi wannan.
Ku duba ku ga waya ne mai kyau.
Kawai ba su ba su.
Eh, a ba mu guda biyu, a ba mu guda biyu tun da.
Amma fa ka sani fa in ta yi jinkiri to fa
Eh, matsalan ka wallahi baka da haƙuri wallahi. Allah matsalan Ana tare amma kana abu kaman ba a tare.
Ai wannan gaskiya ne.
A gyaggyata da hannun kowa a gyaggyata, kar a sharewa.
Sai yaushe za ki je ne? Zara'u. Ina nan ina ta addu'a insha Allahu so nake in gani kin ciwo min biro da kwali akan aikin likita.
Gaskiya Umma, ni ma ina da wannan ra'ayin. Dan a makarantar mu ma muna dewa waɗanda muke son mu yi harkar likitanci.
Da kyau, ka ji gaskiya.
Amma ki san mene? Ni na kamar zan iya haƙura. Saboda na ga mun yawa masu son harkar likitanci.
Zancen banza, ina aka yawa? Ƙasar nan muna buƙatar su, muna da ƙarancin likitoci ɗaya kenan. Barin ma mata. A a a a a kar ki sake ki canza ra'ayi kul, ba zan tallafa miki ba.
Abin kamar ciki da hannun kowa.
Wai kin ga abin da na gani?
Yan nan ke ma har kika gani kika gane tangaɗi sabgar buguwa. Ni ɗin nan da na haife ki ba zan gane ba? To tun kafin in girma in zama kamar ki na riga na gani a titi, ina ganin waɗanda muna musu kayi marisa ka sha kamso.
Gaskiya.
La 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 la.
Halayyarsa ya sauya.
Ah, dole in binciki yaron nan. Tashi mu je ɗakin su. Ban yarda da yaron nan ba.
Cutar shi za a ƙwaro lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare iya, mun mu tsira tare iya, junanmu babu bari iya, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma. Umma, kin gani?
Ko dai kake kin gani?
Abin da ya fara yi kenan, Umma?
To ai inda ba dan yanzu kin ganin ba ce zargi na ma zaki. Ban guri ke ma ɗaya. Mu je, mu je, mu je. Ina wayarka?
Na baro ta a gurin caji.
Ni za ka gaya maganar banza? Wajen caji? To kuma wannan me? Kuma magana.
A ina aka samo su?
A gidan kanwar ubanka.
Da hannun kowa a tantance.
Ko baka ji ba? Cire hannunka daga kumatan. Cire!
Idan ɗan wani ya lalace bai sa idanu ya ƙyale.
Ai baka samu ba Uban waye kawo su? Za ka ce mun a ina aka samo su? A inda aka ajiye su a nan aka gan su. Ba za ka yi magana ba?
Da hannun sarki riƙon garma.
Da kai nake!
Ko mutunci mai mutunci yake sama.
Cire hannayen nan kaman bayani.
Har
Cin amanar da za ka mun kenan? Ka ci amanar babanka? Eh? Sakayyar da za ka mai kenan da wannan? Ita ce addu'ar da za ka bi shi da ita? Kaga kanwa fa da kake da ita?
Idanu kar ku ɗaukewa, hannu ku sanyawa.
Kai!
Tunani ma yana sawa, ai taɓa cewa kulawa ta fi sangayya.
Salamu alaikum.
Za a gyarawa da hannun kowa a gyaggyata, a gyaggyata da hannun kowa a gyaggyata. Kar a
Sannu Hajiya. Gaskiya fa. Unguwa kika ga na zo ta layin kunnan da na ga gani dai kusa da gidanki.
Eh.
Na ci to kwana biyu ba mu haɗu ba, bari dai in zo in gaishe ki.
Kika tattakura kika kwashe wannan ladan. A sai kin iya muni.
Ai gara A'a. Ni kaɗai ne take ke
Kuma ta ga mun ko yaya ba? Irin wannan tagomashin lada da kika samu?
To ga carba fa a hannunki.
Na zumunci To.
Ai ladan wannan ma mazauninsa daban yake.
To Ubangiji duk Allah ya sa mu dace.
Hajiya, lafiya? Na ga kira ma, Hajiya.
Bari ke dai. Rama wa ya gama zogal. Ke kin ga inda na zuge na zare?
Subhanallahi.
Ba don wannan abun ba ma ai da sai kin ga yadda na zama.
La hawla wala
Wa inna ilaihi raji'un. Ai abin hasbunallahu wa ni'mal wakil ne kawai ake ciki. Wannan ƙarshen zamanin sai da addu'a. Yara sun zama wa'insu iri, in fa kowa bata saka ido a kansu ba, shi kenan.
Da hannun sarki riƙon
Hajiya, ke kin ga Fauziyata? Fauziyata dai.
Eh.
Fauziya fa sai afe afe.
Wayo.
Afe afe Fauziya. Ta afa ta antaya ta afa.
Wayo Allah.
Hajiya, halin da nake ciki kenan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Har da ɓatawa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hannu kusanyawa tunani ma yana
Allah ka zama gatan mu.
Ai taɓa cewa
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a gyarawa da hannun kowa a gyaggyata.
To Hajiya, dama cewa ne bari in zo in gaishe ki. Na gaishe ki sama sama.
Haka nan da gaggawa?
To ya za a yi, ai lokacin da yawa.
Ikon Allah, haka ne.
Lokaci da yawa Hajiya, na gode. Ba komai. Na tafi Hajiya, sai kwana biyu. To ya za a yi? Na yafe, wallahi na yafe. Ai lokaci da yawa. Sai an jima.
Mai mutunci yake sama har tukwici ma riƙon jin kanu sosai ya fi so shi ma riƙe ɗan wani dabara ce ba asara ba da hannun kowa a gyarawa.
Na gode.
Sani, Fauziya, ki daure kin ga Umma kar ta fahimci halin da ake ciki ko? Ki bani kaina ciwo yake kamar zai fashe. Na fahimci halin da ke ciki, idan na fita in ya dawo zan biya in amso miki, kin ji? Sannu.
Da hannun kowa a gyaggyata, a gyaggyata, da hannun kowa a gyaggyata, kar a sharewa.
Salamu alaikum.
Yaushe ka shigo yaya?
Yanzu na shigo Harira, ai ina ta magana ina ta magana baki ba. Harira, alhamdulillah da alama dai kin samu sauƙi. Kin samu lafiya.
Alhamdulillah yaya.
To abin da muke so kenan. Yanzu abin da za a yi, bari in yi wanke wanken nan, ni ya kamata in yi wanke.
Namiji da wanke-wanke kuma? A'a wallahi ba dai da ni ba.
Ha? To yanzu laifi ne na ce zan miki wanke wanke?
A'a wallahi yaya ba dai da ni ba kam.
Kai.
Ka bari dai yanzu in ida wanke-wanken in je in duba tukunyar abinci. Na ma iya ai.
Alhamdulillah. Allah na gode ma. To da to da ce ki bani in wanke wanke.
A'a wallahi na ma gama.
To yanzu abin da za a yi, tunda kin ce za ki dafa abinci, to sai ki tashi ki samu sai ki wanka ki fes, ki ji daɗi a jikin ki Harira. Kin san daɗin da nake ji kuwa?
Kai dai zo mu shiga daga ciki.
Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kowa da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare domin mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.